Kawai na fahimci haramun ne. A Kur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, ka daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay, ah, kana ji ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, a yanzu na gane ayar ba akan zina take magana, amma akwai wata aya da na riƙe na kafa hujja da ita na daina waƙa, saboda wallahi waƙa haramun ne. Ko da waƙa halakce, ni dai layin da na kama a fannin waƙa wallahi haramun ne, saboda ni nake waƙa in haɗa yan daba da yan daba faɗa. Idan ka je Bauchi, nan jihar Bauchi, in ka tambaya waye mawaƙin Kwarawa, to ina ciki. Idan ban zo na biyu ba, za a ce ni na uku ba ne amma Najeriya. So ni gaskiya a guna waƙa haramun ce, shi yasa na daina. Kuma wannan ayar da na ja, wala ta qarabu, ni ina ba ayar waƙa bace ko? Akwai wanda da ka gan shi ka san iyayen ne musulmai ba shi ba. Dan ka fito a gidan mutunci, a Annabi Lutu akwai dan shi da aka ce har ya gama wa'azi bai karɓa, bai bi shi ba. Haka ne? Akwai wani annabin da aka ce ya tafi da kwale-kwale, Annabi Suleiman ne ko? Akwai wa'anda ba su shiga kwale-kwalen ba, haka ya tafi yana kallo ruwa ya nutse da su.
Annabi Nuhu.
To ba lalle dan ka fito gidan mutunci kai ka zama dan mutunci ba. Mu yanzu duk ba daga gidan mutunci muka fito ba. Iyayenmu masu mutunci ne, masu karamci, amma mu muka zaɓi rayuwar da muke kuma muke yi. So ba lalle ba ne dan na fito gidan mutunci na zama dan mutunci.
Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60, amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina kuma sai dangana ta da waƙa.
Ba wanda baya kuskure ayi, kuma na janye kalamai na. Na janye.
Ka janye kalaman.
Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisi.
Ikon Allah.
Wala taqrabu zina ai hadisi ne.
Okay, ba cikin Alƙur'ani take ba?
Hadisi ce.